Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan jerin shirye-shirye da muke kawo muku akan wato watanni 3 na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a iya cewa akwai nasarori da aka cimma, haka zalika wasu na ganin akwai ƙalubale da aka fuskanta a tsawon wannan watanni 3. Domin ma dai menene, wace irin nasarori aka cimma, sannan wani irin ƙalubale ake ganin cewa an fuskanta, ta ina kuma ake ganin cewa akwai gyara. Shirin ya dira a garin Bauchi, inda kuma halin yanzu muke tare da Honorable Yazid, a shugaban kasuwa, wanda ɗaya ne daga cikin matasa a arewacin ƙasar nan da suka yi gwagwarmaya wajen ganin cewa an samu nasara na wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda suka yi amfani da lokacinsu da dukiyarsu da dukkan abin da suke da shi don ganin cewa wannan gwamnati ta ɗale kan karagar mulki. To yanzu da irin nasarori a iya cewa an cimma a wannan mulki tsawon watanni 3? Hussaini Sani Babangida sunana, zan ce ku biyo mu cikin shirin. Honorable Yazid, barka da shigowa wannan zaure.
Barka da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka kasance ɗaya daga cikin kodinatoci ko kuma jagorori na yaƙin neman zaɓen zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yankin arewa maso gabashin ƙasa, wanda kuka yi amfani da lokacin ku da dukiyanku da kuma duk abin da Allah ya huwace muku don ganin cewa wannan gwamnati ta zo kan karagar mulki. Amma da farkon fari za mu fara da jin shin wane ne Yazid?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai wanda har ya ba mu ikon haɗuwa a wannan lokaci da wannan tasha mai albarka na Farin Wata Sha Kallo. So sunana Honorable Yazid Inuwa Malamin Kasuwa. Mutane dai sun fi kira ni da Jagaban Bauchi, ba don wani abu ba saboda zan ce ina daga farko-farko wanda muka fara tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a nan jihar Bauchi da arewa maso gabas baki ɗaya. Zan ce kusan 2020, wadda na riƙe coordinator na Tinubu Support Organization TSO na Bauchi State, reshen jihar Bauchi. Sannan bayan na riƙe shi na kusan shekara 1 zuwa 2, sai na zo na samu coordinator kuma na Tinubu Support Movement TSM kenan. So shi ma na riƙe shi na kusan shekara 1 da wani abu.
Na Bauchi ne shi ma?
Na jihar Bauchi, na jihar Bauchi. To daga nan a TSM na tafi kuma a zonal coordinator, that's na North East kenan, reshen arewa maso gabas na shi Tinubu Support Movement na coordinator, wadda a matakin da muke yanzu haka ina matsayin coordinator ne na North East na Tinubu Support Movement TSM. Sannan kuma during campaign na samu appointment as a member on grassroots engagement and orientation na yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
A to baya ga haka, an ga irin aikace-aikace da kuka ta yi wajen ganin cewa shi Tinubu ya samu nasara, kamar rabon kayayyakin abinci da sauransu. A yanzu Allah ya yi cikin ikonsa, shugaban ƙasa yana wata 3 da kamun ludayi. Wani hange kuka yi a matsayin ka na matashi kuke wa matasa cewa ga inda a gwamnatin da gaba ta ɗaura turba ko kuma za ta kai al'ummar Najeriya, ina aka dosa?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wato, na ji daɗin wannan tambaya da kai. Abin da ya sa ko da yaushe dama matasa idan aka tashi magana a dimokuraɗiyya suna cewa ana tafiya ana barin su a baya. To kuma sai Allah ya kawo shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tsaya takara, kuma ya tsaya takara na a jam'iyyar APC, wadda jam'iyya ce kuma wadda take da jama'a, shi ma kuma Allah ya masa irin nashi jama'a ya fito. Sannan aka duba kuma irin quality of leadership nasa na baya da ya a matsayinsa na gwamnan Lagos, ya kawo ci gaba kuma ya taimaka wa matasa da mata wadda sun zamanto wasu wadda su ne ma a yanzu za mu ce a ƙasar nan ake ɗora abubuwa da su. To wannan yana daga cikin abin da ya ba mu sha'awa muka zamanto a mun haɗu kanmu da ƙwarƙwata matasa da mata, muka ce za mu ba da gudumawa ko ta ina lungu da saƙo. Muka kuma tabbatar da cewa mun sai da idea na shi Asiwaju, halayensa na kirki. To alhamdulillah, yanzu Asiwaju Allah ya yi shi shugaban ƙasa, kuma muna matakin yanzu wata 3 a shugabancin ƙasa na Kan karagar mulki da ya hau. To, akwai abubuwa na ci gaba da dama wadda aka riga aka ɗauko su, wadda kuma na tabbata cewa nan da ɗan lokaci kaɗan, ba za mu ce ma lokaci mai yawa ba, abin da ya shafi a ci gaba na matasa, more especially abin da ya shafi a hidiman karatu na matasa masu ƙarancin karatu, abin da ya shafi ayyuka da za a sama wa matasa wanda suka yi karatu suna nan zube babu aiki a duk gwamnatin da muka yi su a baya, muna facing irin wannan abubuwa. Abin da ya shafi masana'antu da kuma tallafi da jari wa mata a gida-gida, duka waɗannan a mai girma shugaban ƙasa Asiwaju ya riga ya shirya tsaf zai yi wannan. To sai dai ka san shi hanzari ba gudu ba. Ko da yaushe al'amari irin wannan abu idan ya zo, gwamnati ta zo sabuwa, takan zo da challenges da take fama da shi, wadda sai kuma ya zamanto abin ya yi wasu, sai ya zamanto mun ci gaba da addu'a a matsayin mu na matasa da mata da sauran al'umman ƙasa da shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To addu'ar da muke yi shine wa'annan ƙuduri da na gaya maka su daga baya wanda zai kawo su domin ci gaban al'umma. Muka ci gaba da addu'a sai Allah ya tabbatar da shi, ya zamanto kowa ya dogara da kansa, ya taimaka ma wasu kuma, wadda in ka lura da sauran ƙasashen Afirka, irin ci gaban da suka yi da ƙasashen duniya gaba ɗaya, irin ci gaban da suka yi ya zamanto quite different da ci gaban mu na nan ƙasa. Ba kuma wani abu ba ne da irin kamun shugabanci shugabanni da ake samu. To muna masu tabbatar wa matasanmu da dukkan al'ummar Najeriya cewa mulkin Asiwaju, in Allah ya so ya yarda, zai zamanto ya bambanta da duk wani shugaban da muka yi shi a kuma nan Najeriya wajen ci gaba da kawo sauyi mai ma'ana a cikin al'umma.
Na'am, a ƙarshe ina saƙonka na taya murna wa shi shugaban ƙasa na cika shi a watanni 3 akan karagar mulki.
To alhamdulillahi rabbil alamin, muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya ara mana wannan kwanaki, ko in ce watanni, muka zo a cikin masu rai da lafiya. Mai girma shugaban ƙasa ya cika shekara 3 a kan karagar mulki, watanni 3 a kan karagar mulki.
Watanni 3.
To wannan abu watanni 3 nan da ya kai, in Allah ya so ya yarda, muna masa addu'a nan da watanni 3 gaba kuma ya zamanto an daɗa samun wani sauyi na ci gaba bisa ga abubuwan da ƙudurorinsa na alkhairi wanda ya riga ya shimfiɗa suna nan kuma a ƙasa, wadda kuma zai zo zai samu abin nan kowa. Dole mu taya shi murna na wannan shekara 3, mu taya shi kuma addu'a na dukkan ƙudurorinsa na alkhairi da ya sa a gaba, na Allah ya taimake shi a kai, ya zamanto ya cimma abin nan burinsa. Domin ya cimma buri, mu arewa maso gabas za mu fi kowa moran wannan mulki na shi Asiwaju. Dalili kuwa na.
Ina kiran ka ga matasa a ƙarshe.
To, kirana ga matasa shine, na ɗauki shekara 3 zuwa 4 muna samun tallafi daban-daban wadda muke shiga lungu da saƙo a jihar Bauchi. Muna da 20 local government a nan jihar Bauchi. Ba lungu da saƙo wadda ban shige ta ba a matsayina na coordinator na reshen jihar Bauchi na wayannan two times da na gaya maka. Mun shiga mun raba tallafin kayayyakin abinci, mun ba da kayayyakin sawa, zani a riguna, mun ba da kuɗaɗe, mun tallafa wa masu jinyoyi daban-daban, wanda haka ya biyo bayan a gudumawa ce wanda muke ganin za mu daɗa tallafa wa al'umma, ya zamanto su san cewa idan har Allah ya sa gwamnati ta miƙe za a ci gaba. Wanda kuma alhamdulillah, in baka manta ba, a Malam Hussaini, mun yi hira da kai a baya can ma akan wasu abubuwa da muka yi na activities na program na rabe kayan abinci da sai da kuɗaɗe da wannan na tallafi wa masu ƙananun ƙarfi, in baka manta ba. To baya ga wancan hira da muka yi, zuwa yanzu maganar da nake maka, mun ninka abubuwan da na zo na raba shi na muka bayar wa mutane masu ƙaramin ƙarfi.
Ƙanana.
Wala a cikin kashi 10 na wancan mun ninka shi ya kai kashi 50 wayanda muka yi shi. Ba don komai ba saboda muna da kyakkyawan zuciya akan matasan mu. Kusan kullum kamar jari, yes, kamar jari, abinci, kayan abinci, shinkafa, suga, spaghetti, man gyaɗa.
Wato kamar jari kenan da abinci. Man gyaɗa.
Kana gida za mu kwankwasa maka ƙofa, salamu alaikum, in ka fito gashi, to mun kawo ne ba don wani abu ba saboda a rage raɗaɗin talauci, a kuma yi addu'a wa wannan gwamnati na samun nasara da ta yi. Kuma duk wannan abu ta ina ne ya zo mana? Ya zo mana, za mu ce ta daga Bauchi, daga arewa maso gabas ya zo mana. Abin da nake nufi daga Arewa maso gabas ya zo mana, muna da North East Development Commission. Kuma North East Development Commission ɗin nan commission ne wadda take da zaman kanta, kuma commission ne wadda take duba hanyar da za ta kawo sassauci wa al'ummar ƙasa da rage raɗaɗin talauci. To ta wannan waje mun samu ci gaba, mun samu kuma alhamdulillah mun samu wanda yake jarumi, a Malam Musa Umar Yashi, wadda yana executive director ne na humanitarian affairs a baya kenan lokacin mulkin Buhari. Sannan da Buhari zai tafi, aka zo maimakon tenure su ya ƙare, aka zo aka sake ƙara musu tenure. So shi kuma sai Allah ya sake dawowa da shi, ya zama to acting director na admin and finance, that's acting executive director admin and finance. To cikin ikon Allah a rantsar da shi Asiwaju, aka zo kuma aka sake appointing, aka sake kuma da appointing nashi a matsayin executive director na humanitarian affairs, wadda in ba manta ba ranar Talata da ya wuce, 8 ga wata ko, an rantsar da su a Abuja, wadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya rantsar da waɗannan board members ɗin da executives ɗin gaba ɗaya. To kaga duk waɗannan abubuwa da muke samu na tallafi da kayan abinci, magana na gaskiya muna samun through waɗannan mutane. Muna samun through wajen ita First Lady a Mrs. Oluremi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sannan muna samun through ita Hajiya Folashade Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sannan bugun idan in daɗawa shine Malam Musa Umar Yashi, gaskiya saboda Allah yana ba mu gudunmawa fiye da yadda ba ma tsammani a arewacin Najeriya da kuma jihar Bauchi. To don haka muna addu'a matasan nan kuma a ci gaba da haƙuri, in Allah ya yarda akwai ayyuka da kuma da kuma wanda za a zo wanda zai kuma zamanto kowa ya dogara da kansa, ya rufa wa kansa asiri, ya taimaka ma wasu haɗa iyayensu da su samu albarkan dimokuraɗiyya da muke ci.
To a nan za mu ja linzamin shirin saboda lokaci. Tattaunawa mu kenan da Honorable Yazid Malamin Kasuwa a nan jihar Bauchi, wanda ɗaya ne daga cikin jerin matasa da suka ba da gudunmawa don ganin tabbatar zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Honorable Yazid, muna godiya da karɓar wannan gayyaci.
Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Hussein Sani Babangida sunana ke cewa ku tara da ku wani sati. To alhamdulillah.